Mu zagaye jihar Kano ko mun fito bakin titi sindira haihuwar uwanmu haihuwar ubanmu, Murja ko.
Sadiya Haruna, kin raina aure sosai saboda
Abunka almanuru waye waye duka baya aiki.
Kwaratan TikTok sun fara shinshina Murja. Sadiya Haruna ta tona asirin G-Fresh, zarmalulunsa baya tashi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine kwaratan TikTok sun fara shinshina Murja sakamakon wani faifan bidiyo da ta yi, ta ce tana neman tantagaryen tantirin ɗan iska wanda za ta yi soyayya da shi. To dama an san Murja ba ta ji, duk wasu abubuwan da take aikatawa tana aikata su ne bisa son ranta, wanda a halin yanzu ma ba ta ƙasa, tana ƙasar Nijar ta je hutu gurin Hassan Makeup. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, irin manya-manyan kwaratan da suke fitowa suke neman Murja, abubuwan ya fara bata tsoro. Tunda har wani ya fito ya yi faifan bidiyo ya ce idan ta yadda zai zo ya same ta su yi yawo a garin Kano babu kaya, wato tsirara. Wanda hakan ne ya jawo cece-kuce. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Cikakken ɗan iska, cikakken tambaɗaɗɗe ɗan hau mutsiyaci, shi nake so in yi soyayya da shi, no? Dan in ka san iskancin ka ma bai gama cika ba kuma baka.
Murja, in dai kika yi sindir sai ne sindir sai na zama barau na biyu a jihar Kano. Murja, in dai kika yi sindir sai ne sindir sai na zama barau na biyu a jihar Kano. Murja, in dai kika yi sindir sai ne sindir sai na zama barau na biyu a jihar Kano. Murja, in ga iskancin naki a ina ya kure, ni gashi tantirin dan iska ne. Ki zo mu zagaye jihar Kano ko mun fito bakin titi sindira haihuwar uwanmu haihuwar ubanmu, Murja, ko mu je kasuwar Kwari ko Singa ko wani gurin ko lungu makamancin haka ko kwararo, zan nuna miki ni dan kwararo ne, dan tasha ne. Murja, sai na nuna miki ni iskanci na yafi naki. Murja, na rantse da huwallahu allazi, Murja, kika yi sindir sai ne sindir. Kin ce kina neman dan iska, to gani ni dan iska ne. Ina bin maganar umarnin iyayena, amma ta wannan zancen da kike sai na bijire musu. Ni na gagara. Hizba, ku yi haƙuri, na taɓa ku. Allah ka yi haƙuri ka yafe min laifuka na, amma sai na nuna wannan iyakarta ike.
Ku duba wannan yaron baban mutane, duk lalacewarsa, duk shakiyancinsa, kwata yake sha, amma a cikin maganganunsa yana saba yana sara yana duban bakin gatari. Ya ce hukumar Hizba ta yi haƙuri, kenan ya san abubuwan da yake faɗa shi ba zai iya aikatawa ba, kuma ya san abubuwan da yake faɗa shi na jin kunyar a tuhume shi a kansu. Amma ku dubi Murja Ibrahim, kirki take faɗar cewa ita tana neman ɗan iska wanda fi zama ɗan iska ya zo ta yi kaza, ya zo su yi kaza. Saboda haka ba za mu iya zura ido wannan tsinanniya ballaga za ta shigo mana cikin ƙasa ta zubar mana da tarbiyyar ƙanne ba, ta zubar mana da tarbiyyar 'ya'yanmu ba. Ba za mu iya bari wannan yariyar, ka duba duk lalacewa na Najeriya, duk sakaci irin na Najeriya, sun gane cewa Murja Ibrahim a zaman ta cikin al'umma ba ƙaramin tasgaro ba ne, zaman cikin al'umma ci baya ne, zaman ta cikin al'umma kuma ƙasƙanci ne da lalaci ne. Shi yasa su kore ta koma Lagos. Amma a hakan ta ga can ba wurin zaman ta ba ne, ta sake tsallakowa ta shigo ƙasar Nijar. To ba za mu yarda da wannan abin ba. Da wannan muke kira ga sarkin Zandar da gwamnan Zandar da dukkanin mutanen da suke faɗa a ji a Zandar, dan Allah na annabi su bincika su gani Hassan Makeup shi wai dan Zandar ne? Idan har dan Zandar ne, muna son hukunta shi. Idan kuma ba dan Zandar ba ne, dan Najeriya ne, muna son su kora shi ƙasar su. Saboda duk Nijar babu wani mutum wanda yake da irin ɗabi'a irinsa. Duk Nijar babu wani mutum wanda ake kalla yake iya fitowa ya faɗi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama in ba Hassan Makeup ba. A lokacin kafin Hassan Makeup ya bayyana, dukkanin mutanen Nijar kowa yana iya ɗaga baki, ya ɗaga kansa kai tsaye ya ce dukkanin mutanen Nijar mutane ne kai mutanen kirki ne. Dukkanin mutanen Nijar mutane wanda ba sa zagi. Dukkanin mutanen Nijar mutane ne wanda suke da kunya, suke da yakana, suke da tsoron Allah. Amma Hassan Makeup ya sa mutanen Nijar ba za su iya fitowa su faɗi wannan maganar ba a yanzu. Ya ja mana baƙin jini, ya ja mana ɓannar suna, ya ja mana abubuwa da dama wanda muka iya faɗa da mu baƙi ma. Ɗan Nijar yana iya ya bugi ƙirjinsa ya faɗi kowace irin magana ya ce shi mutumin kirki ne. Amma shigowar Hassan Makeup a cikin al'ummar Nijar ya ja mutanen Nijar baƙin jini, ya ja mana ɓannar suna. Yanzu gashi ya fara jawo mana wasu tsinannun karuwai suna shigowa ƙasar Nijar a lokacin da damina take gabatowa. Muna nema Allah ya kawo mana ruwa masu albarka, muke nema Allah ya kwantar mana da hankali, muke nema arziki ya faɗaɗa a cikin ƙasar Nijar, muke nema a muke addu'a Allah ya kwantar mana da hankali da dukkanin ƙasashen duniyar da Suke ƙoƙarin su kawo mana wani tashi hankali. A lokacin ne wasu karuwai suke ƙoƙarin su shigo mana ƙasa domin Allah ɗaya mata albarka. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Sadiya Haruna ta tona asirin G-Fresh a halin yanzu. Sadiya Haruna a wani hirar da ta yi daga Bin Stockroom ta tona asirin G-Fresh, inda ta tabbatar da cewa zarmalulunsa baya tashi, wanda hakan ya jawo cece-kuce a social media. Sai dai kuma manya-manyan yaran G-Fresh kamar su Nura T-Boy sun mayar da martani, inda suka goyi bayan ubangidansu, sannan kuma suka jajirce gurin ganin ba a ci masa mutunci ba. To sai dai har yanzu ba a ji daga bakin goga kuma shi G-Fresh ɗin ba kwata-kwata. Sai dai a halin yanzu dai rikicin ya ɓarke a social media, maganan da ake kawai sai na Sadiya Haruna da G-Fresh kan rikicin Zarmalulu. To ma sauraro, kar ku manta, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda aka tona G-Fresh asiri. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai.
Sadiya Haruna, kin raina aure sosai, saboda haka zan baki amsa daidai da maganganunki. Ni a tunanina aure ya wuce wasa da za a fito social media ana bayyana sirrin aure, ana tima mutumin da aka yi zaman aure da shi mutunci. Wallahi wallahi bai yarda da abin da kike faɗa ba. Domin maganar a ce wai G-Fresh ba shi da lafiya, ke ce ba cikakkiyar mutum ba. Domin kin ce ki aure maza bakwai. A kin aure maza bakwai, sannan kuma kowa san da cewa ke a matsayinki na wacce kike baki da kamun kai, ba irin namijin da baki mu'amala da shi ba. To kina ganin mace da ta samu irin wannan rayuwar, kowane jaki da doki abokin mu'amala ta ne, har ta kasance yanzu ma ba ta jin daɗin mu'amala da kowane irin namiji. Kawai sai dai ta yi mu'amala ne don ta karɓi kuɗi ko don ta biya wata buƙatar tata ta wani abin duniya. Ta yaya za a aiki ciki a wurin mutum lafiyayye wanda yake shi bai saba irin wannan rayuwar ba ya iya gamsar da ke? Saboda haka ba wai G-Fresh ne bai da lafiya ba, ita ce ba kowane namiji ne zai iya gamsar da ita ba.
Ka duba kaman gaske fa, kaman gaske G-Fresh. Abunan mijinka ma ya fara abunka almanuru waye waye duka baya aiki, ka tafi magani, amma ka zo kana yin iskanci a wani. Ka je ka nemi magani, G-Fresh. Maganan gaskiya zan fara maka, ka nemi magani. Amma ka zo kai su wani lai gaskiya ka nemi.
In yi magana akan wani al'amarin ba so, amma tun da aka taɓo Kano State Material, mai jiki duk marakuna, mai jiki duk marke da faru, dole sai na yi magana. Oga Garba mai jiki duk marke, yanzu da aka ce zarmalulin ka baya aiki, ai an samu damuwa. Bai faru? Mamsi na sayyada ta ma'aiki ta ce marken kafa baya yi. Mai faru? Ta ce itatuwan ka ba sa aiki. Amma wannan al'amari abin duba ne. Mai faru? Yanzu a ce Garba, duk yawon da kake na marke, kai ne Abuja, kai ne Lagos, kai ne Tafa, har tsallaka ruwa kake kana yawon marke, yanzu da aka ce itatuwan ka ba su aiki, an samu matsala. Mai faru? To Garba dai ya ce duk wacce take kokonto ko ta da abin da mamsi sayyadan mu ta ma'aiki ta faɗa akan markensa, wato zarmalulinsa, ya ce su haɗu a Tahir ko Ni'ima, wato gidan sanyi, domin ya share mata tantama. Zai faru? Shi ne Garba mai takofi, Garba mai adda, Garba mai masu. Kafin ki ankara yake ji marke yif, ki itatuwa yif. Zai faru? Saboda haka dai a gurguje ne ina mai ci gaba da gaya muku cewa wasu daga cikin mutanenmu na arewa suna wasa da damar su. Kullum muna muku magana kan American account. Ina ce American account ƙarya ne, ba gaske ba ne, ba za mu zo muna ɓata lokaci muna gaya muku ba. Followers ɗinmu, fans ɗinmu, ɗan uwanmu ne. Baya da za mu je mu ɗauko abin da yake cutarwa ne ko ba gaskiya ba ne mai ta surutu a kansa. Magana nake akan American account. American account gaske ne, legit ne, gaskiya ne, tabbas ne, suna biya. Kai ma in dai ka shiga aji ka iya karanta turanci, gashi nan a rubuce kan ka gani, suna biya idan kai ɗora bidiyo. Saboda haka dole ke buƙatar ya mallaki American account ya biyo ni, ya ɗauki nan na a profile, ya mun magana ta WhatsApp, zan buɗe masa American account in ba zai iya ba. In kuma yana so, sai in nuna masa yadda zai buɗe da kansa, domin mu burin mu ga mutanen arewa sun ci gaba, mun gudu tare mun tsira tare. Sannan kuma ko da ga suna ta TikTok wajen shekara 2, 3, 4, 5, su ta ɗaura bidiyo ba a kalla, kamar an tsine musu, kamar sun zagi sama. So in ga account ɗinka ya samu irin wannan matsalar.
So kai magana nan ma akwai shawarar da zan baka, insha Allah account ɗinka zai miƙe, ko kuma a maka boosting ɗinsa ya ware, ka ringa samun followers, kana samun like, saboda babu wani account matacce. In dai account ɗinka yana nan active, to zai ci gaba da tafiya. Ga waɗanda kowa samun followers sun post a cikin wannan bidiyon kawai, in kai abin na faɗa zaka samu followers. Ya zaka samu followers? Ga mutane tagging ɗinsa kan screen. Dole ka tagging ya mutanen da guri akan screen guda 10, mutum 10 nan kacal. Dole ka taɓa idan kan sunansa zai fito maka da profile, sai ka nuna masa follow. Idan ka follow ɗinsu gaba ɗaya suka
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa kwaratan TikTok sun fara shinshina Murja a halin yanzu, tunda ta yi musu tayi cewa tana buƙatan irin su ta zo su yi soyayya. Wanda hakan ne ya jawo har wani ya fito ya yi iƙirarin cewa in za ta yadda zai zo su yawo babu kaya, wato tsirara, a jihar Kano. Kana kun ji cewa Zahadiya Haruna ta tona asirin G-Fresh, inda ta bayyana cewa lalle zalmalulinsa baya tashi, wannan dalili ne yasa suka rabu. Sannan kuma yana bibiyan mata da wasu abubuwan da ba su dace ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.